Dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman taimakonsa, muna yaba masa, muna neman gafararsa da shiryarsa, muna ƙara imani da dogaro da tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna neman tsari daga Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu da halayenmu. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi babu wanda isa ya ɓadda shi, hakanan wanda Allah ya ɓatar babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Ya ‘yan uwana musulmi, ku sani babu shakka Allah shi ne wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe mu wane ne ya fi kyawun aiki. Shi ne ya halicci dare da yini domin ga waɗanda suke so su yi tunani ko su gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tafiyan dare da yini aya ce, makaranta ce da take karantar da mutum yau da gobe. Ina mai shaida babu abin ta gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda nake shaidawa lalle annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, wanda Allah ya aiko mana shi ya zamanto mai albishir ga masu aikata alkhairi, mai gargaɗi da tsawatarwa ga masu aikata sharri. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da shi da iyalansa da sahabansa da khalifofinsa guda hudun nan masu shiryarwa shiryayyu, Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare su da duk wani musulmi masoyinsu da yake tafiya akan tafarkinsu da kyautatawa har izuwa ga ranar tashin alkiyama. Allahumma amin. Yan uwana masu albarka, musulmi masu daraja da kima, Allah ya kawo mu juma'a ta farko ta watan Shawwal, ita ce juma'a ta 6 ga watan Shawwal na wannan shekara ta hijiriya 1446, wanda ta yi daidai da 4 ga watan huɗu, watan April kenan na shekarar miladiya 2025. Hudubar mu a yau, akwai abubuwa guda huɗu da suka haɗu suka faru a wannan makon, da kowanne ya cancanci a masa huɗuba mai zaman kanta. Wanda ya faru shine kisan gilla da aka yi wa ‘yan uwanmu a jihar Rivers, kuma a jihar Edo, kuma a Uromi, inda aka kashe ‘yan uwa musulmi ba su ci ba, ba su sha ba, ba su taka ba, ba su ɓarar ba, sun fita neman halal ɗinsu yanda kowa yake neman halaliyarsa. Kuma doka ta bayar ka nemi halal ɗinka a ko'ina. Allah ce famshu fi manakibiha, Allah ce ku bazama a doron ƙasa ko'ina, wa kulu min rizqihi, ku je ku nemi arzikin Allah. Aka kashe su kisan wulaƙanci, aka ƙona su, aka babbaka su da ransu, aka kunna musu ta, sannan aka ɗauka aka nuna mana in akwai abin da za a iya yi mu yi. A wajen da akwai gwamnati, akwai SS, akwai jami'an tsaro kala-kala, har a tsai da motan, har a fidda su, har a gasa su, har a babbaka su da ransu su zaman totoka. A ƙasan da ake da'awan federalism, wannan ya taɓa mu, mun so mu yi huɗu ba a kai, amma waɗansu sun yi, kuma gwamnati ta shiga. Wannan shine na kusan 10 cin kashin da ake wa al'ummanmu, ba ci ba sha. An so a yi wannan, sai wani abu ya ɓullo, wani matsiyaci mai alamun la'ana da tsinuwar Allah a jikinsa wanda ake kiran shi Soja Boy, ya ci mutuncin Aminu Daurawa. Alamun la'ana da tsinuwar shine yana sa ɗan kunne. Annabi kuma ya ce Allah tsine ma wanda yake sa kayan mata. Sannan yana sa sarƙa. Alamu ne na biyu da annabi ya ce Allah tsine wa namijin da yake sa sarƙa. Alamu na uku na nuna tsinuwa da la'ana a kan shi shine kiɗan batsa da yake yi yana yaɗawa, wanda Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lu'inu fid dunya wal akhirah.
Duk wanda yake yaɗa alfasha da tsiraici tsakanin mumunai don su lalace, Allah ce na tsine masa albarka tun a nan duniya har kiyama. Soja Boy ya duk waɗannan abubuwa na tsinuwan da annabi ya da Allah sun tabbata a kan shi. Ya ci mutuncin Daura, shi ma na so in yi huɗu ba a kai, amma waɗansu sun yi magana. Har ma ire-irensa da suka fi shi sun yi magana, a bar shi da wannan la'anar kawai. Ana nan na uku, ɗan Bello ya bullo ya ci mutuncin shugaba na Ahalus Sunna, shugabanninmu, Sheikh Balalau, Sheikh Sani Yahya Jingir, da manya-manyan malaman ɗariƙa, ya ci mutuncinsu shi ma, da cewa suna tsamo-tsamo suna karɓan kwangila. Ni kan karɓan kwangila haramun ne? A gaya mu wanda kwangila na Najeriya aka yi restricting ɗinta sai su wane da wane ko ‘yan boko ko ‘yan siyasa su ne kawai suka cancanta su karɓa, su cika, su bi due process a ba su. Ni kan haram ne? Idan malami ya fito ya nema, mu ɗauka ɗin ma haka ɗin ne, mu ɗauka, let assume. Haramun ne mutum ya nema? Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladhina amanu khalisatan fil hayati dunya. Wa ya haramta kai ka nema? Allah ce wa ahallallahu al-bai'a, ku fita ku nema in ji Allah. Ina aka sa doka banda malami na musulunci? Amma pastor zai nema, reverend zai nema. Kai, akwai parking space a nan a Abuja inda da ake yi a abun nan ake yi a wani coci masu aikin CBN na banki lokacin wani gwamna ko Soludo ne ko wane ne, parking space ɗin nan gaba ɗaya da ma'aikatan CBN suke yi, miliyoyi suke biyan cocin. Shi kenan na malami ne kawai, ai bi let assume ya karɓa, let assume ya karɓa. Akwai inda aka ce in gwamnati ta zo banda alkhairan ƙasan da dukkan haƙoƙi banda malami. Na so in wannan, amma mu bashi. Amma alal aƙalla abin da nake so in nusantar, Annabi salsala ce wani zamani zai zo maha'inta, ƙasƙantattu, wulaƙantattu, marasa amfani su ne mutane za su yarda da maganganunsu. Masu mutunci da addini su ne wanda za a ƙasƙanta, wanda ba za a yarda da su ba. Shi ma na so yi magana akan wannan, amma mu barta, shi ma an taɓa ta. Sai kuma fawo, sai mutuwan babban malami, ɗan uwa, aboki, amini, aboki a karatu amma ba a shekaru ba, don Dr. Idris ya girme ni nesa ba kusa ba. Amma mun yi karatu a Madina, ni siniyon shi ne shekara 2 da bashi. Lokacin da suka zo muna tare, alhamdulillah mun zauna da su kuma sun yi karatu. Babu wani wanda ya dawo daga wannan ƙasar, alhamdulillah, daga Madina ɗaiɗai ku ne da fasu kafa santa ta ilmantar da al'umman musulmi ilimin addini lailan wa naharan. Lailan wa naharan. Yau nan da na kafa shekara 25 gashi. Albayan ta Jos, wanda ya sani, ni da Dr. Muhammad Suleiman, limamin Sultan Bello, da wani ɗan uwa Muhammad Inuwa ya rasu, da waɗansu su biyar mu muka kafa a can. Wanda ya san Uthaymin da take Gusau kusan gidajen 'yan majalisa, ni da kaina na shiga wajen na ɗauki tef, ni da Yariman Bakura, akwai dawa a ciki ba a girbe ba. Na ɗauki tef da ake warwarewa irin na masu gini nan, muka auna feet da za mu fitar da shi. Lokacin an sa foundation na 'yan majalisu, mu muka kafa wannan wajen, ni na shiga gonan dawa tana tsaye muka fidda filin tun ba a girbe ba, ni da Yariman Bakura yana tsaye. Ya ce ku fitar ku yi santa. Aka gina Uthaymin. Sheikh Ja'afar da ya zo muka aka bashi, ni a ƙarƙashin ofis aka bashi ka kula da wannan wajen, da ya rasu aka barwa Dr. Kabiru Maru, da ya dawo daga Madina ya karanta hadis. Masallacin Banex Plaza, idan na ga muku wuraren da muka kafa da nan inda aka kashe Sheikh Ja'afar, Ɗorayi, Ɗorayi babba nan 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 ƙarshen transformer, duk mu muka kafa. Idan muka lissafa ba su iyaka, ba wanda ya sani.
Makka ɗin nan, abu na albasar na Makka da yake facing Gadon Ƙaya, asibitin idon nan, da falalanmu ne Allah Ubangiji ya kawo wannan wajen. Lokacin ni nike fita da su free eye camp waɗannan Togo, muna a Benin, muna Ghana, Kenya, duk jihohin arewa nan ba inda ba mu yi free eye camp ba, a team ɗina ne, ni nake jagorantarsu, babu wanda ya sani. Aka yi ta rubuce-rubuce, Allah ya taimaka suka kafa a nan, aka kafa branch a Bauchi, aka kafa a Maraɗi, ba wanda ya san da wannan. Abinda nake so, ‘yan uwa malaman nan da ake cin mutuncinsu, mu almajiransu ne, wajensu muka yi karatu. Amma wanda ake cin mutuncinsu nan, yau Dr. Idris ya tafi ya yi iya abin da Allah ya nufe shi ya idar. In ma da'awar shi ta maka, yau ka rabu da shi, in ma bata maka ba, ka dai rabu da shi. Kuma ya kafa santa, ya kafa masallaci, alhamdulillah. Babu waɗannan matattara da aka kakkafa da malamai suke kafa center centers ɗin nan inda ake producing 'yan ƙwaya ko 'yan daba ko 'yan sara suka. Daga ran da nan ya kafu, zan kawo maka mahaddata bila adadi, zan kawo maka likitoci da muka produce. Ka je Albayan Secondary School da take can Dogon Dutse, shekara 30 da wani abu da kafuwarta, nan shekara 25 da yardan Allah. Duka transfer ne muka yi ta yi, muje nan muje nan ne Allah ya ƙarshen tsayuwan mutum. Duka aka kafa, amma ba wanda ya san ya aka yi nan ya ya aka yi ya kafu, waye mene, duk ba wanda ya sani. A yi graduating yara bila adadin, alhamdulillah, masana larabci, masana alkur'ani, alhamdulillah, likitoci, injiniyoyi, a kawo su nan, za ka yi mamakin adadin al'umma maza da mata. Limamai ai producing 10 wanda za su iya tsayawa a kowane lokaci su yi huɗu ba su riƙe masallaci, alhamdulillah, su riƙe santa. Kowa aka ɗauko sai ya shekara 3 a yaye shi ana. Kuna ganin limamai daban-daban tun da kuka sani. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, ko yau mutum ya mutu, alhamdulillah. Ba taɓa producing 'yan iska ba, ko mashaya, ko 'yan daba, ko 'yan sara suka. Irin matattaranmu kenan. Kuma duk wanda ya ce ana koyar da wani abun da ba aƙidan da ta fito daga Ƙur'ani ko sunna ba, to muna ƙalubalantan shi. To saboda haka waɗansu ne suke fitowa su zubar da darajar malaman nan, saboda ɗan siyasa ba mai kima, ba wanda ake gani da kima, an zubar da duk mutuncin wani ɗan arewa, duk wani dattijo a arewa mai faɗa a ji, yau ba a jin nashi, duk wani basarake ba a jin nashi, yanzu an dawo kan malamai. Da mutum ya fito ba a san inda ya fito ba ya soki malami, haka ji gaba ɗaya an yadda a tona musu asiri, tona musu, eh sun karɓi kwangila, eh sun ci, eh sun yi kaza, eh sun yi kaza. Rajaman bilgaibi, rajaman bilgaibi. Ina jin ɗalibai da muka yi producing da yardan Allah subhanahu ta'ala sun kai dubbai kuma sun kai matakai. Ta ɓangaren soja, ta ɓangaren 'yan sanda, ta ɓangare daban-daban, duk wani uniform da ka sani, duk likitoci da ka sani. Ba mutumin da mutum zai je wajen shi bai da wani alaƙa da zai ce yana da ita da mutum, ko ta hanyar ka karantar da mu, ko ka karantar da 'ya'yanmu, ko ka karantar da iyalanmu, ko ka karantar da ƙannanmu, ko ka jagorance mu a haji, ko ka mana kaza, ko ka mana kaza. Na waje ya yi producing mutane da suka riƙe ƙasan nan gaba ɗaya, waɗansu muƙamai, majalisin nan ya yi producing ɗinsu. Su riƙe muƙamai na ƙasa gaba ɗaya, director general na ƙasan nan. Akwai mutum uku zuwa huɗu zan iya faɗansu, amma ba zan faɗe su ba. To ashe Allah na tuba, astaghfirullahi, ɗalibin da ya fito majalisin ka, ka karantar da shi kace kai ku haɗa miliyon kaza ku zo a gyara, miliyan 100 a gyara nan wajen da kuka bari. Ina jin don an haɗa ba za a ce Ya zamanto abin zargi ba. Misali, wanda product na wajen ne suka yi, wa ake so mu nemo? Wanda ba musulmi ba, ko wanda yake nesa bai san nan ba? To bellantana irin su Sheikh Sani Yahaya, su Bala Lau, wanda suke duk wani alusunna a ƙasan na har ƙasashen waje. Mutum dubu nawa ne da in an ce ƙwaya ka 2,000 ko goma goma, me ba za su yi ba? Amma ya zamanto target malami, a zubar da mutunci shi, a wulaƙanta shi, a ƙaskanta shi, ya zamanto ba kowa da ake ganin shi. To shi ya sa na ɗauko falalan malamai da kuma mutuwansu yanda za a gaga. Na farko, Imamu Ahlus Sunna Ahmad bin Hanbal yana cewa, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya ce, kun ga malamai Ahlus Sunna, malamai na musulunci masu tsarkake niyya, wallahi su ne fitilun wannan duniyan da wani da yake cikin duhu yake haskaka da su ya gane inda yake takawa. Taurari da suke shiryar da mutum daga ɓacewa irin na son zuciya. Su ne matuƙa jiragen ruwa a lokacin da teku yake ambaliya, igiyar ruwa yake girgizawa. Su ne kariyar Allah da security Allah daga saukan azaba da fitina da bala'i da yake samun al'umma. Malamai ne su ne suke kakkaɓewa ta dalilin wannan ne. Su ne masu kare boda na addinin musulunci da iyakokin Allah. Duk wani abin da ake so a yi smuggling nashi, a shigo da shi na wata aƙida ta wannan boda ta addini, malamai ne suke detecting, su gano, su faɗakar da al'umma. Su ne masu yaɗa alheri a cikin al'umma. Su ne masu karya lagon wato ‘yan son zuciya masu ƙoƙarin fisgan jama'a su ɓadda su. Su ne suke shiryar da mutumin da ya ɗimauce, ya burkice, ya rasa ina ne gabas, ina ne kudu, ina ne yamma, ina ne arewa. Su ne suke haska hanya ga masu tafiya. Da su ne rayuwa ke daɗi. Da abu ya tambaye ka, ce mu tambayi malami. Da abu ya tambaye ka, gado ne mu je, ɗaura aure ne mu je ga malam, mutuwa ne mu je ga malam, ya ake wanka, ya ake sa likafani mu je, shine komai dare da rana. Kai ya ishe su alfahari da cewa malamai su ne magadan annabawa na Allah. Kai Allah Maɗaukakin sarki ya ishe su alfahari ce Allah ya yaba musu ma gaba ɗaya mahalicci, kuma ya nuna ladansu yana nan, Allah Maɗaukakin sarki shi zai biya su. Da ya turo annaba ya ce, la nas'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa alallah. Allah ce ku gaya musu kar ku tambayi kowa kobo, ni na tanada muku sakamakonku, in ji Allah. Ba kaman malamin musulunci na arewa, babu, ba mai damuwa da cin malami ko shan shi, ko yana gidan haya, ko an tada shi, an kore shi, ya ci, bai ci ba, bai da lafiya, iyalansa bai da lafiya, ‘ya'yansu ba su da lafiya, suna karatu ba sa karatu, babu wanda ya san halinsu, babu wanda ya sani. Malami ne zai tako daga ƙarshen gari ya zo karantarwa a nan ya koma, ba mai tunani ya aka yi ya ci ko ya sha. Wanda sauran addinan ba haka ba ne. Bayan da za a turo pastor, reverend, bai da mota, bai da odile, bai da mai masa wanki, a ce bai da cook mai masa wanki da guga, duk suna neman falala. Ga gida, ga komai, ga asibiti, ga karatu, har waje zai je ya yi courses, promotional course, ya dawo. Malamin addini ne kawai yake don Allah. La nas'aluka alaihi min ajrin in ajriya ila Allah. Ya ishe su alfahari cewa sakamakon su yana wajen Allah. Ya ishe su alfahari. Yanda malai suke buguwa su kafa centers irin waɗannan, su ne sallah, su ne karantarwa, su ne ka samu wani ya yi shekara 30 yana bugawa, yana shiryar da al'umma.
Sai waɗansu zo su tsuguna haka a gefe, su in an ka zakka a basu, in an ka sadaka malam gamu nan, ko envelope haka na lecture aka kawo ma malami ko invitation, ya an ce an bashi ya bamu ya riƙe, ka gani ko? An bashi ya bamu ya riƙe. Lecture na envelope haka in an ba malami ya zama to tuhuma. Wallahi azim. A gaya mu wanda ya san gidajen da aka tsara, gidajen da malamai suke kwana an rufa musu asiri ta nan, babu haya babu komai a faɗa. Sau wani ɗalibin shi in ya girma ya mai abu, ina ya samu, ina ya samu, ina ya yi kaza, ina ya yi kaza, ina ya yi kaza, mun gan shi da yadi iri kaza, kai ka gansu, ka ga malaman zamani. Duk abin da za a gani a jikin malamin musulunci tuhuma ne. Yadi wannan da zai sa tuhuma ne. Mota mai kyau da in an gayyace shi lecture ya je akan lokaci ya dawo tuhuma ne. Wa ya bashi irin wannan mota? A ya shiga gwamnati ne, a an saye shi ne. Da wani ɗalibin shi ya ce akramakallahu, da Allah za mu je umra, wa ya bashi? Ina ya je umra? Ina ya samu kuɗin? Ina ya samu kaza? Ina ya samu kaza? Komai na malamin addinin musulunci tuhuma ne. So masu tuhuma mabiyan wanda yake bauta ma ‘ya'yansu dare da rana, galiban ya yi tsubbu, idan yi tsubbu rayu ba ku taimaka ba, malami ba abin da zai ci, ba abin da ya sani, iyalan shi rashin lafiya, ‘ya'yan shi suna gida, gidan haya an fidda shi. Ya yi kwangila ya zamanto magana, let assume ya yi kwangila, ya yi tsubbu, ya buga ƙasa, ya yi 419, ya yi mai ake so. Wannan cutan da kansan a nan arewa take cikin mutanenmu. Ko nan kudu ka je ka ga yadda ake wa malamai sabis a nan, za ka yi mamaki, za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. Amma wani ja'iri ɗan iska tarwatsatsen ya fito ya kalis ga malami kaza an ba shi kaza, gashi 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 gashi, shi kenan haka ne haka ne, a tona asirinsu, a fallasa su, ‘yan kaza, ai dama mun gan shi da riga, mun gan shi da mota, mun gan shi da kaza, a tona asirin shi, kai ka samu me? Me biyan bukatanka? Me biyan bukatanka? In ma haka ne, let assume ma, in ma hakan ne, me? An ba malamai filaye, su ba al'umma ba ne, ba fon suka cika yadda kowa ke cikawa ba? Ga filaye wanda suke so su cika su yi apply, amma malami is exempted, excluded daga wannan rahama. Suwa suka cancanta? Haka al'umman mu take, haka al'umman mu take. Yau duba da social media, ni in wani ya tuhume ni da wannan irin su Bello ɗin nan su menene, wallahi ba zan kula shege ba, zan kula matsiyaci ba, ba zan kula shi ba kwata-kwata, kwata-kwata. Wani fa inda yake ɗin nan a ofisoshin nan product na wani malami ne. Waɗansu da su kuke ganin su ɗin product na malamai ne, sun karantar da su, suna da hannu, suna da hannu. Yanda ka yadda auren da aka ɗaura na mahaifiyarka da babanka da malami ne, kuma shi ya tabbatar aka shafa. Yanda ka yadda in ya ma sallan jana'iza na ɗanka ka gamsu, in ya ɗaura ma aure ya ɗauru, in ya ma sallah ta yi, in ya jagorance ka ya yi. Amma me akan abun duniya, malami, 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 a tona, a tona, a tona asiri, a tona asirinsu. Babu fa wanda zai gaya maka rajaman bilgaibi da bala'i da Allah ya ɗora ma matasan. Mu duba lokacin zanga-zangan nan. Su ne suka fito fa suka haɗa waɗannan. Su suka fito suka haɗa. Da wani danko ko menene a in ka gan shi kanshi yana tafiya wando rabin shi rabin shi a wajen duwawun shi yana riƙe da nan. Su suka haɗa wannan, ba yanda malamai ba su yi magana ba. Sai da aka cutar da jama'a, aka ci zarafin jama'a, Aka kama yara under age ma mana, aka je aka ɗaure su wata 3, ba a san ma inda suke ba. Aka fito aka yi ta abin nan struggling. Duk waɗannan ɗin ba wanda ya fita ya je fidda su. Malaman nan su ne Nijar da Najeriya da aka samu saɓani, sun yi trip sau nawa Najeriya, Nijar, Najeriya, Nijar, Najeriya, Nijar don a samu zaman lafiya da alkhairi. Dare da rana. Malam, mu farfaɗo daga taitayinmu. Malami fa in aka ci zarafin shi an gama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, wallahi duk wanda ya kama tafarkin neman ilimin addinin musulunci rayuwarsa, sai Allah ya sauƙaƙa masa hanyar shiga aljanna. Ko mala'iku suna shimfiɗa fuka-fikinsu haka su sauke su idan suka ga ɗalibin ilimin addinin musulunci ya je koyo addini ya dawo. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, malamin addini da kuke ganin shi, mai karantar da Alƙur'ani da musulunci da hadisan manzo Allah da fikihu, ya ce duk wata halitta da ka sani cikin sammai bakwai suna neman malamin nan gafarar Allah. Halittu nawa suke? Nawa? Wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. Mala'iku kai ba wanda ya san adadinsu. Sannan sammai bakwai da ƙasai bakwai duk suna zama na musamman suna neman ma malamin addinin musulunci gafara. Kai in aibin shi kake so, to duk halittar da take sammai da ƙasai su suna nema masa gafaran Allah. Kai manzo Allah ya ce, kun san wani abu? Hatta kifaye a cikin duk tekun da kuka sani a duniya suna zama suna nema ma malamin musulunci istighfari. Kaga sukan mai suka, aibantawan mai aibantawa, ɓatawan mai ɓatawa, cin zarafin mai cin zarafi, ba komai ba ne compare to waɗannan halittun. Duk wata halitta da ka sani, in ji manzon Allah, suna nema ma malami gafara. Bishiyoyi ne, shuke-shuke ne, duwatsu ne, menene, babu abin da baya nema ma malami gafara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka masa mimbari a masallacin shi, ya hau mimbari ya bar wani kututture da yake zama na dabino, sai aka ji yana wani irin kuwa da kuka, saboda manzo Allah ya daina zama a kan shi, yau ya koma kan mimbari. Manzo Allah sai da ya sauka ya rungume shi, ya rungume shi, ya lallashe shi inda ake lallashin yaro, sai ya sauka. Ya sauka. Manzo Allah yakan wuce bishiyoyi su masa sallama, su gaishe shi. Annabi Suleiman yana tsarkake Allah, yana tasbih har da tsuntsaye. Kuma Allah ya buɗa masa ya riƙa ji, ya ce, hadha min fadli rabbi, wannan daga falalan Ubangiji na. To the same thing magadan annabawan nan. Waɗansu yara su taso kana su yi cin zarafin malamai na ƙololuwa, na ƙololuwa. Kaga mutane suna jubilating, suna jin daɗi, an tona asirin wani, ya karɓi kwangila, sata yayi, fashi yayi, kidnapping yayi, ko akwai law da ya ce ban da shi, ko tsubbu yayi, shi ne fa za ka tarrafa. Ba a son a ga malami cikin alkhairi na musulunci, musamman ma a nan arewa, a cikin rufe asiri, sai mutanen da Allah ya shirye su masu son addinin musulunci. Ba ruwan wani da rayuwar malami, ba ruwan shi. Amma yana so da ya an yi rasuwa ka zo ka yi ma ɗan uwan shi sallah, ka masa komai, ka getta shi. Hatta taɓa gawa matsoronta ake, akar makallahu ai naku ne. Nawa ne? Kira na kai, ah to dan ina na san shi. Billahi lazi wani ya kai ka jikin gawan ɗan uwan shi ma bai iya ce gashi can a ɗaki akar makalla. Ga likafanin. Kai ne za ka warware shi, ka mai wanka, ka sanya mai turare, ka mai gata, ka fito da shi, ka lulluɓe shi, a ɗauke shi ka mai sallah, ka bi makabartan. Ya yadda kai amintacce ne a nan, ya gamsu. Ya gamsu. Ka mai sallah, ka mai abun nan, ka jagorance shi, ya gamsu. Ku je haji. Ya ganka ya liƙe ma ya ce ga malam, ba zan taɓa barin malam ba, ƙafa na ƙafa malam har a gama aikin haji. Ya amince da kai, ya yadda da kai.
Amma ya ganka da sabuwar riga ne bai aminta ba, ya ganka da mota ne bai aminta ba, ya ganka da gida bai aminta ba, ganka butsu-butsu bai aminta ba, bai yadda ba kawai. Min aina haza? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wallahi malaman nan babu musiban da ta wuce irin rashinsu. Manzo Allah yana rasuwa aka samu ƙungiyoyi daban-daban. Malami idan ya rasu a waje fitila ta mutu, wallahi ba za a iya replacement ba. Mun tsaya nan waɗansu shekaru 14 mu yi bayanin mutuwan Ja'afar. Ta'addanci aka mai kisan gilla. Mun tsaya bayan shi da waɗansu shekaru muka yi bayani akan Sheikh Malam Awwal Muhammad Awwal Albani Zaria, kisan gilla ta'addanci aka masa. Duk inda suke ya paralyzing. Yuriduna an yutfi'u nurallah. Kullum suna working su kashe hasken Allah bi afwahihim, da bakunansu suke so su kashe haske. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka rasa malami al'umma ne ta yi asara, duka hasken wajen ya dishi. Muka zo wata shekara muka tsaya muka yi magana akan mutuwan Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos. Shi rasuwa yayi ba ta'addanci aka masa ba. Yau gashi muna yin na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kuma in kun ga mutum yana wa'azi a wani gu yana zafafawa, an sha tambaya ta ya yake haka, na ce eriyan da yake ne, wani eriyan da yake ɗin ne yake sa haka, da irin challenges da irin abubuwan da yake fuskanta. Na ce ko a manzanni, Annabi Nuhu ya ce, ya Allah, la tazar alal ardi minal kafirina dayyaran. Allah ka gama da mu duk gaba ɗaya, ka juya su kai ka gama da su. Akwai annabin da shi damuwar mutanensa tawaye mudu ne, shi ya fi concentrating a kai, kamar irin su Annabi Shu'aib. Akwai wani annabin da shi a area shi ko matsalar liwaɗi ne, shine Annabi Lut. To kowane mutum irin location da irin jama'a da irin abin da ake yi a nan shi ke sa mutum ya riƙa zafafawa ko ya riƙa sauka ko ya tafi moderately ko menene. Location da irin ɓarnan da ake da irin abubuwan da mutum ke confronting ɗin shi yake fuskantar shi daban-daban ne. Shi yasa za ka ga wani iya tashi nashi mai sauƙi ne, babu abun na wa'azi, wani in ya tashi nashi challenges ɗin sun fi. Shi yasa za ka gani kowa da irin yanda yake abin nan ɗin shi. Duk da cewa babu wani wanda ya zamanto ma'asumi ko malami da za a ce baya kuskure ko ma'asumi ne. Amma muna sa rai nema masa gafaran da halittun sammai bakwai da ƙasai bakwai da kifaye da suke masa a cikin teku, malami addinin musulunci, insha Allahu Allah zai kalle shi da luɗufi. Yanzu Dr. Idris inda ya rasu ba replacement kawai, sai dai a yi ta lallaɓawa kawai, babu, ya tafi kawai. Ko ba mai mutuwa sai ya gama daidai abin da Allah ya aiko shi da shi, ya delivering message, mission ɗin shi ya ƙare, sai Allah ya ɗauke shi. Ba mai mutuwa da sauran saƙon da dama Allah ya ƙaddara zai isar bai isar ba ya mutu, a'a, sai Allah ya bashi ya isar da dukkan saƙo. Duk yanda ake son shi zai tafi, duk yanda ake kyamatan shi zai tafi. Idan ya gama nashi, ya gama nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, Allah ya ce, annabi ya ce, innaka mayyitun, ya kai Muhammad zaka zauna a cikin su na wani lokaci zaka mutu, wa innahum mayyitun, su ma za su mutu. Summa indakum, summa yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, sannan ku je ku tsaya a gaban ubangijinku. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, wallahi kada ku yadda yara kawai da za su taso ƙanana marasa mutunci su riƙa cin zarafin malamai, iyayenmu malamai da muka tsuguna gabansu muka yi karatu, suna cin zarafinsu, suna wulaƙanta social media da yaro ya yi magana kai an karɓa kawai, a tona asirinsu, a fasa su kawai, fallasa su kawai, tona asirinsu kawai. Lokacin da suke struggling kafa waɗannan alkhairan dare da rana, wallahi ba wanda ya sani, babu wanda ya sani, babu wanda ya sani. To muna roƙon Allah Ubangiji ya ji kan malamanmu, Allah kare mana mutuncinsu. Allah jikan Dr. Idris a Dutsen Tanshi, Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah rahama masa, Allah kyauta makwancinsa, Allah jikan shi ya gafarta masa. Duk inda kuka gansu ina muna waya kace kai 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 zafi a wannan wajen da Allah rage, muna communicate. A a a, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Duka sai dai kowa ta inda yake, yanda aka fuskance shi haka yake mai da raddi. Inda aka fuskance shi haka yake mai da raddi. Mai kiwon raƙuma tsanani ne da shi in ka haɗu da shi. Mai kiwon shanu shi ma yanda, mai kiwon kaji za ka same shi abin nan haka, mai kiwon tumaki ma haka. Kowa da irin jama'an da yake kiwo, to da haka yake ɗaukan ɗabi'u na zafafa ko na sauƙaƙawa. Amma kowa yana zafi ko sauƙi don a fahimci addinin Allah. Muna roƙon malamanmu Allah kare mana mutuncinsu, Allah kare mana mutuncinsu a duk inda suke. Duk wani musulmi dattijo mai faɗa a ji a cikin al'umman musulmi, Allah ubangiji ya kare mutuncin shi. Domin manzo Allah sassale ce wallahi al'umman da ba sa girmama na gaba da su, ba sa girmama dattijo, ba sa girmama mai furfura, annabi ce baya tare da ni. Haka ya ce su ka wanda ba sa tausayin na ƙasa da su, ba sa tare da ni. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, almuslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yahqiruhu. Musulmi dan uwan musulmi bai wulaƙanta shi, bai abun nan. Duk wani dattijo, duk wani mutumin da ya kai a girmama ya cancanta, kuma wallahi sai Allah ya haramta maka aljanna ta dalilin shi. Kana ganin shi a haka. Shekaru ba haka kawai ba ne. Dattijon da kai dattijo ka kanshi da furfura ba haka kawai ba ne Allah ya bar shi ya kai wannan matsayin. Shekara na yana musuluncin, ka gan shi dattijo shekara da shekaru, ka san shekaru nawa yana bauta Allah yana sa goshin nan nashi a ƙasa. Kai da aka aiko ka duka baka wuce shekara 20 ko 30 ba, shi shekara nawa yayi yana sa goshin shi a ƙasa, yana yi wa Allah tasbihi. Allah ce wannan su yi deserving a daraja su, a girmama su, a mutunta su. Man lam yuwaqqir kabirana wala ya'rif haqqa sagirana falaysa minna. Za mu taɓa zar ana tsaga musulmi, ana rugurguza su, yara da waɗansu ya kamata Isra'ila ma aka haife su kawai accidentally kawai suka faɗo mana a nan arewa, kawai suka taso suka zamantowa mutane bala'i, zamantowa mutane Yahudawa kawai da sunayen musulunci kawai suka faɗo ma abin nan. Su ne mutane suka raja a kansu, su ne mutane suka raja a kansu. Don kawai menene laifi? Malami ne na me? Na musulunci. Bai cancanta ba, bai cancanta ba. Tona asirinsa kawai. Sauran malaman addinan fa, don girman zatin Allah mu yi hattara, mu yi hattara don manzo Allah salsale ce wallahi naman malamin musulunci yanda ka haɗe poison, ka haɗe poison guba ta zauna ma a jiki tana cinye ka, tana rarike ka, rana ɗaya ka faɗi ka wangare ka mutu, ya ce haka cin naman malamin addinin musulunci. Wallahi wallahi cin nama ka yi ta gulman malamin addinin ka zauna ka ce shi ka sa a gaba, to wallahi ka haɗe gubar da tana rarike ka tana cinye ka, akwai ran da za ka faɗi. Warwas wallahi, warwas. Allah Ubangiji ya rufa ya kare mutuncin musulmi. Allahumma izzal islam wal muslimin, Allahumma izzal islam wal muslimin, Allahumma izzal islam wal muslimin, wa dammir a'da'ana wa a'da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ya dhal jalal wal ikram. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta alayka tawakkalna wa anta rabbul arshil azim. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun ولا حول ولا قوة إلا بالله. نعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربنا على صراط مستقيم. Allah ka yaddada malamanmu, Allah ka ɗaukaka ƙiman malamanmu, Allah ka yafe mana kurakuransu yanda su ba ma'asumai ba ne in suka yi tuntuɓe, ya Allah alkhairansu ya ninninka kurakuransu, Allah ka lulluɓe kurakuransu da alkhairansu. Shekara da shekaru su muka girma muka tarar A hannunsu muka yi karatu. Ya Allah, kar ka bar bayin Allah nan su tozarta. Duk wanda ya sa su a gaba, ya Allah, ka karya lagon bayansa. Ko ma wane ne, ya Allah, bayin Allahnka ne, magada annabawanka ne. Ya Allah, ka ɗaukaka darajansu da ƙimansu a duk inda suka shiga. Duk wanda ya ce zai sa su a gaba, ya Allah, ka nuna masa. Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Allah, ka ɗaukaka addinin musuluncin nan. Duk wanda zai shigo don ya kawo matsala, Allah, ka fi mu sani shi, don ya raba kan al'umma musulmi, a ragargaza al'umma gaba ɗaya, Allah, ka magance mana sa. Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li jami'i ulama'ina. Allahumma ighfir lahum warhamhum ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Ibadallahi, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan.